Sheikh Malam Aminu Ibrahim Daurawa ya bayyana cewar kada fa wani ya ɗauka ba za a iya hukunta wani dan yana cikin ƙungiyar Izala ko ɗariƙa ko wata ƙungiyar addini ba, ko da kuwa ɗan cikinsa ne, wanda ya bayyana cewar idan ana maganar shugaban halitta babu wani bambancin ƙungiya ko ɗariƙa ko wani abu da ya kama da haka. Wannan yana zuwa kwana 2 rak a tsakani bayan da shugaban ƙungiyar Izala ta ƙasa Sheikh Bala Lau ya fito ya bayyana wa duniya cewar fa gwamnatin jihar Kano idan ta ce za ta ɗauki mataki akan malamin ahalus sunna, to sai dai ta ɗauki mataki akan dukkanin ahalus sunna, kuma ba ta da gidan prison ɗin da za ta iya zuba su. Kamar yadda kuke gani cikin wannan faifan bidiyon da ya fita a yammacin jiya Lahadi 12 ga watan 10 na shekarar 2025, wanda aka jiyo babban malamin addinin Musulunci a Najeriya da ma Afirka Sheikh Malam Aminu Ibrahim Daurawa yana bayyana cewar a batun taɓa janibi na shugaban halitta ba abu ne da za a saurara wa wani dan yana wata ƙungiya ko kuma yana wata ɗariƙa ba. Yana mai bayyana cewar ya jiyo raɗe-raɗi daga wasu ɓangarori, wasu suna bayyana cewar ai akwai Malam Ibrahim Aminu Daurawa zai zame masa gata ko garkuwa a yayin wannan al'amari, inda malamin ya nana ta cewar sam idan mutum bai da gaskiya to shi fa ba nasa bane.
Idan ana magana Annabi ba magana wani ahlus sunna ko dan biɗa ko dan ɗariƙa. Kada wani ya ɗauka ba za a iya hukunta wani ba saboda yana wata ɗariƙa ko yana da wata izala ko kaza ko kaza. Da ko su marasa kunya sai su dinga ganin kamar tunda ai dan izala ne ya kamata ɗan izala su taimaka a fito da shi. Wallahi in ba shi da gaskiya ba za mu taimake shi ba. Ko ɗana ne da na haifa a ciki ya taɓa Annabi, wallahi in za a taka shi ba zan taimaka masa. Ku san da wannan. Dan wani yana cewa ai ga Malam Daurawa gatansa ne, waye waye. Kai, Malam Daurawa ba naka ba ne baka kan gaskiya wallahi. Amma san da wannan. Wannan abun kuma mun tabbatar malaman nan da na ɗariƙar da na izalan da na waye, mun tabbatar malaman da aka ɗauka ɗin nan malamai ne na Allah. Ko muna ga ba za su san zuciya ba. In ma wani zai san zuciya, ragowa za su ce ba su yadda ba. Dan kowa ya kawo shi ya jinjina nasa da kansa ya kawo. Amma ba zan gaya muku sunayen waɗannan mutum 11 domin kwamiti ne na cikin gida. Amma dai ina tabbatar muku amsa mutanen da mu kanmu da muke tare da su mun gamsu mutane ne masu kwatanta gaskiya da adalci.
Kamar yadda kuka ji Sheikh Daurawa ya bayyana cewar daman ya kira malamin ba da jimawa ba, wanda ya yi masa gyare-gyare kan batun kalamai wajen furta su koda kuwa akan gaskiya ne.
Mutane ne masu kwatanta gaskiya da adalci. Sai da aka jinjina kowa. Waɗannan za su yi zama su saurari tunda sun zo da abin su a flash. Sun kawo abin a flash. To za a bi ɗaya bayan ɗaya. In aka ga yayi kankanta da yawa, za a ce to a nemo asalin, dan za a iya editing. Za a ce a nemo asalin full ɗin maganar a ji ta daga farko har ƙarshe. In an ga cewa bai laifi ba, tunda yanzu tuhuma ne, bai laifin komai ba, to za a sanar da hukuma, kuma shura ta tabbatar mutumin nan bai laifi ba, da haka a sallame shi. Idan yayi laifi aka tabbatar laifi ne, za a tabbatar masa yayi laifi, kuma za a tura shi inda za a ci gaba da shari'a domin a tabbatar da laifin ko a kore shi. Sannan na uku, in an ga wani abu ne da ana faɗarsa na gaskiya ne, ana faɗarsa da ladabi, sai ya nuna rashin ladabi wajen faɗar, to kuma za a bashi nasiha da shawara, wanda dama muna yi. Kafin ai wani abin da sati 2 sai da na kirawo shi ne masa nasiha ga aisa shi na sa ya nemo mishi, nace zo ina kiranka. Yazo kuma sa ladabi tunda ɗalibi na ne, ya kira shi nace ku dinga kyautata harshe a cikin lafazi magana. Ko gaskiya zaka faɗa, akwai lokacin zaka faɗi gaskiyar da ba lafazin da kai
Ya kuma ƙara da bayyana cewar malaman da aka samar a wancan kwamiti na shura da gwamnatin jihar Kano ta samar, malamai ne da kusan amintattun malamai da aka yadda da su ba za su yi son zuciya ko rashin gaskiya ba. Wannan yana zuwa kwanaki 2 raka tsakani bayan da idan za ku iya tunawa a ranar Juma'a nan da ta gabata, Sheikh Bala Lau ya fito ya bayyana wa duniya cewar fa ɗaukacin ahalus sunna suna tare da kalaman Malam Lawan Triumph, kuma in aka ce za a ɗauki wani mataki a kansa to sai dai a ɗauka a kansu baki ɗaya, wanda kuma ko Najeriya ba ta da prison ɗin da za ta zuba su baki ɗaya. Har kawo yanzu dai ana ta saurare da dakon irin matakin da zai biyo baya na tsefewa da kwamitin shura zai yi da fitar da abin da yake na gaskiya da ya fahimta da kuma turawa matakin gaba. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.